Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kada ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Profesa ya dinga kallon Alhaji Bawa, tsoho ɗan kimanin shekaru 70 da wani abu. Saboda tsabar zalama da son zuciya shine zai auri yarinya kamar wannan 'yar kimanin shekara 15. Kai, wani abu sai ƙauye. Alhaji Bawa ya zauna yana kallon mai gari da faɗin, "Ba ni goro na ci tukunna kafin wata magana ta biyo baya, dan na lura da baƙin fuska da ke zaune a gurin." Da sauri mai gari ya miƙa masa wani ƙaton goro, ya karɓa ya raba shi biyu, ya soma tauna yana tsotse ruwan. Profesa ya zuba masa ido kawai yana kallon sa. Alhaji Bawa ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya yana kallon Profesa ɗin. Ya ce, "Alhaji, kamar na san wannan fuskar taka shekaru 70 da suka wuce. Kamar mun yi aikin dukan mandako da kai." Profesa ya fashe da dariya yana kallon sa ya ce, "Anya kuwa ni ne Alhaji?" Alhaji Bawa yana tauna goro yana murmushi kamar wani mai hankali ya ce, "Gaskiya kuna kama da wanda na sani." Fada ta yi shiru, mai gari yana ta tunanin ta ina zai fara. Alhaji Bawa ya ƙure Farhana da ido yana kallon ta. Yana lasar busassun leɓensa. Farhana gabanta sai faɗuwa yake. Wata mahaukaciyar dariya ya saki ya ce, "Yau na yi sabuwar amarya. Ga ta can ‘yar fara kyakkyawa tamkar ba Indiya." Sai ya fashe da dariya. "Jama'a, ku shaida an ɗaura aure na." Ba Farhana kaɗai ce ta shiga ruɗani ba, har da Momi da take da ta sanin zuwa. Ta tsani ganin abin da zai ɗaga mata hankali. Gani suka yi Alhaji Bawa ya miƙe yana tattara babbar rigarsa sama yana nufar inda Farhana ke zaune da faɗin, "Kyakkyawa amarya ta, zo mu je gidana mana." A guje ta Bawa ta miƙe don bata manta abin da ya faru ba lokacin da suka je gidansa. Profesa ne ya gaggawar riƙe masa hannu yana faɗin, "Alhaji, zauna mu tattauna abin da ya tara mu." Fusge hannunsa ya ci gaba da tattare babbar rigarsa yana so ya saɓule gajeren wandon jikinsa. Ta Bawa ta ce, "Gwara fa ku yi wani abu a kai, don wallahi yanzu zai yi zindir." Da sauri mai gari da Profesa suka shiga rirriƙe shi yayin da yake ƙoƙarin fusgewa daga hannunsu. Dole sai ya je inda Farhana take. Momi ta miƙe da saurin gaske ta kama hannun Farhana suka bar gurin. Asiya ta miƙe za ta fi su, Profesa ya hana ta. Kusa da shi ya zaunar da ita, jikinta sai ɓari yake. Da ƙyar mai gari da wasu daga cikin fadar suka zaunar da shi ya zauna yana muzurai da neman inda Farhana take. Sai da ya soma dawowa hayyacinsa tukunna mai gari ya shiga warware mishi abin da ke faruwa. Ai kuwa ya zabura da ƙarfi yake faɗin, Ina mitsitsiyar yarinyar take, yau sai na kashe ta." Profesa ya gaggawar kare Asiya wacce Alhaji Bawa ya kama mata wanda ya kai mata wani mugun duka a hannunsa. Profesa ya ce, "Haƙuri za ka yi. Nan shi ne abin da ya cancanta, wannan yarinya ba ta aikata maka wannan abin don ta illata ka ba. Tsautsayi ne." Ai da faɗin wannan magana ta Profesa sai kawai Alhaji Bawa ya rikice ya hargitse sosai. Ya shiga sumbatu gami da ɗure-ɗuren ashar. Profesa ya miƙe yana kallon mai gari ya ce, "Mu za mu koma, ranka ya daɗe. Babu halin barin yarinyar nan a garin nan tunda iyayenta ba sa ciki. Zan dinga aike sai lokacin da insha Allahu suka dawo. Duk ranar da aka samu labarin inda iyayenta suke, to sai a sanar da mu. Saboda haka yanzu ka tura akwai kaya a mota a kwaso muku." Mai gari ya miƙe yana godiya sai washe haƙora yake yi. Shi zuwan yarinyar ma ya yi mishi amfani, ga kuɗi ga kayan abinci. Alhaji Bawa ya miƙe a zabure zai bi bayan su. Da sauri mai gari ya sa mutane suka rirriƙe shi. Allah sarki Alhaji Bawa. Sai ya laushi abinka da jikin girma, sai kawai ya yi laƙwas ya kwanta a wurin, bacci ya ɗauke shi. Bakinsa ya dagaje dagaje da goro. Asiya suna shiga mota ta sauke ajiyar zuciya. Hankalinta ya kwanta tunda sun fito daga garin lafiya. Babu abin da ya same su. Abin da ya fi damunta shine sanin ina mahaifinta ya shiga. Duk abin da ya faru da shi ta san ita ce sila tunda ta kasa yi mashi biyayya. Hawaye ta share tana jin wani irin ƙunci a cikin zuciyarta. Babu shakka Gaje ta cutar mata da rayuwarta. Kallon su Momi take yi ita da Farhana suna ta labarin abin da ya faru. Farhana ta ce, "Daddy, wallahi na ji tsoro sosai.
Kai, Allah ya bashi lafiya. Tsoho da shi abin ya bani tausayi wallahi. Profesa ya ce al'amarin akwai abin tausayi dama, amma kuma komai idan kun duba yana tafiya ne da ƙaddara. Kada ku dinga zargin ko Asiya ce ta yi sanadiyar saka masa wannan larurar. Ƙaddara ce kawai, kuma ita da ta san haka za ta faru da bata aikata abin da ta aikata mishi ba. Da a ce ta kashe shi, ai gwara a ce hakan ce ta faru da shi. Allah ya rufa asiri. Asiya na kuka ta ce, "Daddy, wallahi tsautsayi ne, ni ma ban ɗauka haka za ta kasance ba. Allah Ubangiji ya bashi lafiya." Profesa da Momi suka amsa da amin suna jin wani irin tausayinta. Momi ta ce, ko dan gaba Asiya, kada ki sake kwatanta irin wannan abun ga wani. Hakan ba daidai ba ne. Kuma idan baki sani ba ki sani wannan gurin shine mahaɗar ransu. Kin ga akwai matsala kenan, ki kiyaye. Ta ce, insha Allahu Momi. Bayan kwana 2 da dawowarsu gida, Asiya ta ɗan samu nutsuwa. Sai dai jefi-jefi takan tuna mahaifinta, ta share hawaye ta yi mashi addu'a kan Allah ya tsare shi a duk inda yake. A gajiye ta shigo gida misalin ƙarfe 2 na rana, yau Alhamis babu Islamiyya sai boko. Falo ta zauna jikinta sanye da hijabi, ta cire shi, ta zauna tana lumshe idonta. Susa ta dinga yi tun a cikin mota, al'amarin ya tsananta mata kwana 2, don kusan kullum sai ciwon nata ya tashi. Ganin falon babu kowa, ta san Momi na sama, Farhana kuma bata dawo ba. Profesa da Hafiz suna ofis. Sai kawai ta ɗan zage ta fara susar ta. Tana yi tana lumshe idonta, duk sanda take susar wani irin daɗi take ji, sai bayan ta gama ne kuma zafi zai addabe ta. A hankali a hankali yake sakowa daga sama cikin shirin fita. Da ke ya ɗan tashi da ciwon kai ne shi yasa ba su fita tare da Daddy ba. Ya ce zai sha magani ya kwanta, idan ya ji dama-dama zai biyo bayansa. Alhamdulillah ya samu sauƙi, shi yasa ya shirya domin tafiya ofis ɗin. Kallonta yake yi idanuwanta a rufe tana ta aikin susa. Duk ta buɗe kafafuwanta alama ta manta ma a inda take. Ya ƙaraso kusa da ita ya tsaya hannunsa duka biyun cikin aljihu. Inuwar mutum da ta gani a kanta ita ce ta sanya ta buɗe idonta da suka yi mata nauyi suka yi jazir. Zabura ta yi ta saurin zara hannunta tana kallon sa. Ya ɗora ƙafarsa guda kan kujera inda take zaune yana kallon ta da murtukakkiyar fuska. Ya ce, ke ƙazama, wai shin me kike sosawa ne haka? Kullum baki da aiki sai susa hannunki a wando saboda tsabar ƙazanta. In kin san kina buƙatar namiji, ai sai ki yi bayani ko? Me yasa kike aikata haka? Sai kuma ki zo mana gida kina mana susa a cikin wando don ubanki, ko an faɗa miki nan gidan karuwai ne? Jikinta na rawa ta ce, a'a ba, a'a ni ba susa nake ba. Ya ce, ƙarya ne miki kenan. Girgiza kanta ta shiga yi tana Allah Allah ya matsa daga kanta. Ƙamshin turarensa duk ya kashe mata jiki. Ya ce, to maza ki nuna min abin da kike sosawa. Kuka ta soma yi tana girgiza masa kanta.
Ya ce, dama fa ina ciki da ke, kamar ki ya ƙanƙanuwa da ke har kin san ki nakasta namiji? Wato ke kin iya ta'addanci ko? Girgiza kanta ta shiga yi, ya ɗan murza goshinsa yana kallon ta.
Ya ce, wallahi daga yau sai yau idan na sake ganin kina susa sai na kama ki na buɗe ki kin nuna min abin da kike sosawa. Dan na gaji da wannan iskancin. Tana kuka ta ce, ni ban san sanda nake yi ba, maybe kuma ba ni da lafiya ne. Ya shiga watsa mata wani irin kallo, yarinyar nan 'yan rainin hankali ce. Ya ce, ko ma dai menene ke kika sani, ni dai na faɗa miki na sake ganin kina susa to sai kin nuna min abin da yake sosawa. Ɗaga kanta ta yi alamar ta yarda. Ya ɗauke ƙafarsa yana jan tsaki ya kama hanya zai fita. Kallo ta bishi da shi tana jin wata irin faɗuwar gaba. Yana dab da fita Profesa ya shigo cikin gidan. Kallon fuskarsa kawai ya nuna masa akwai tashin hankali, da sauri ya ja da baya yana faɗin, Daddy, lafiya ka da gida da irin wannan lokacin? Gani na shirya zan tafi ofis ɗin. Profesa ya mishi wani irin kallo mara daɗi da nuni da ya gaji da al'amarinka. Hafiz ya sunkuyar da kansa, jikinsa ya yi sanyi, babu shakka akwai abin da ke faruwa. Profesa ya shige ciki ya bi bayansa. Asiya ta ce, Daddy, sannu da zuwa. Hannu kawai ya ɗaga mata ya ce, je ki kira mu momin ku. Tana ƙoƙarin hawa sama momi ta sako, ganin Profesa ɗin sai ta sha jinin jikinta. Tana zama ya miƙa mata wayarsa ba tare da ya ce mata komai ba. Momi ta shiga duba wayar, a take wani irin gumi ya tsinke mata. Cikin sauri ta ɗago kanta tana kallon Hafiz da ke tsaye.
Take ya ga ƙwalla ta cika kwarmin idonta, da sauri ya je yana leƙa wayar. Gabansa ne ya wani mummunar faɗuwa. Shikenan asirinsa ya tone. Hotunansa ne da Ashanti lokacin da suke rawa a kulob. Suna taɓe-taɓe. Wasu hotunan sun ma fitar da tsaraicinsu. Akwai wanda suka nuna tsaraicinsa gashi nan a hannunsa. Murya na rawa Momi ta ce, "Hafiz, wannan wace yarinya ce kuke wannan shedancin da ita?" Shiru yayi ya rasa me zai ce, shi ma gumi kawai yake yi. Momi ta buga masa tsawa, ya ce, "Momi, kada ki kuka don Allah." Profesa ya ji kamar ya shaƙe shi. Kallonsa kawai ya yi, girgiza kansa, zuciyarsa na yi mishi wani irin ɗaci. Momi dai sai hawaye yake kawai yake zubo mata. Ta goge da sauri ta kalli Profesa, ta ce, "Yallaɓai, a ina ka samo wannan hotunan?" Ya jima kafin ya yi magana ya ce, "Ina zaune a ofis Alhaji Ɗanliti ya zo ya nuna min. Ya ce shi ma ya ga hotunan ne na yawo a midiya. Yarinyar da suka aikata hakan ce ta ɗora a Instagram da Twitter. Kuma yanzu ma ba mu san irin zargin da za mu shiga ba akan wannan abun. Bakin jama'a ne zai ta yawo a kanka, wanda suka san mu da waɗanda ba san mu ba. Muna iya bakin ƙoƙarinmu, Allah ya sani." Profesa ya goge gumin goshinsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, na yanke hukunci na ƙarshe." Ya kalli Hafiz ɗin da ke tsaye kamar gunki, ya ce, "Sati 2 kacal na baka ka fito da matar aure. Idan satuttukan suka wuce baka fito da mata ba, to za ka ji ɗaurin aurenka da duk wacce ne ra'ayi." Yana gama maganar sa ya miƙe ya bar gurin. Momi ma ta bi bayansa. Asiya da ke tsaye ita ma sumi-sumi ta bar gurin. Duk ta ga abin da ke cikin wayar, shi yasa jikinta ya sanyi sosai, tana jin wani irin masifaffen kishi na taso mata. Yarinyar ya bi da kallo cikin rashin ƙwarin jiki ya zube kan kujera yana janyo numfashi da ƙyar. "Daga nan zuwa sati 2, na baka sati 2 ka fito da matar aure, idan kuma baka fito da ita ba, to zan haɗa ka da duk wacce ne ra'ayi." Wannan magana ita ce ke yi mishi amsa kuwa a cikin kunnuwansa. Ya jima a zaune yana sakawa da kwancewa kafin ya miƙe jikinsa a sanyaye ya fita daga gidan. Dama irin wannan masifar yake gudu, shi yasa lokacin da abin ya faru ya ce da su Ishaq su goge pictures ɗin. Ya san abokansa ba za su fitar da sirrinsa ba. Yana zargin yarinyar ce da kuma mutanen da suka samu nasarar ɗaukan su kafin ya fita daga gurin rawar. A maimakon ya wuce ofis kamar yadda ya shirya, sai kawai ya nufi gidan Huzaifa ko ya samu sassaucin abin da ke damunsa. Huzaifa na ganin yanayin da Hafiz ya shigo gidansa sai ya sha jinin jikinsa. Ya ce, "Guy, babu shakka akwai abin da ke damunka domin ba haka na saba ganin ka ba." Hafiz ya murza goshinsa ya lamshe idonsa, babu daɗi a tare da shi. Ya shiga warware mishi abin da ke faruwa. Huzaifa ya ce, "To kai me abin damuwa dan ya ce zai yi maka aure? Na ɗauka dama tuntuni wannan damar kake jira. Yanzu ai farin ciki za ka yi, buƙatar ka za ta biya." Hafiz ya ce, "My friend, ba za ka gane ba ne, ni fa yanzu sam bana buƙatar auren wallahi, tunda ina samun biyan buƙatata ta wata hanyar ai shi kenan. Sam ba ni da wata mace a halin yanzu da zan ce ita ce na amince da aurenta. Ni abin da na ɗauki mace a rayuwa shine duk lokacin da buƙata ta taso min na je na biya, shi kenan magana ta ƙare. Amma aure a halin yanzu ai matsala ne wallahi." Huzaifa ya ɓata fuska ya ce, "Ban gane me kake nufi ba Hafiz. Kana so ka yi mana baƙin ciki ko me? To mu muna so ka yi auren, ko ma wace ce ka aura muna buƙatar ta, idan kai baka so to mu muna so." Kallonsa ya dinga yi, bakinsa ya yi mishi nauyi yayin da kansa ya kulle ga baki ɗaya, ya rasa bakin zaren da zai warware wannan matsalar. Shi dai ba shi da wata budurwar da zai kawo ya ce ita ce zai aura, tunda shi abin da ya ɗauki mace shine abokiyar jin daɗinsa. Duk lokacin da buƙatarsa ta taso ya biya shi kenan. Amma dole ya amince da shawarar Huzaifa, zai zuba ido ya ga matar da mahaifin nashi zai aura masa. Idan ta yi masa zai biya buƙatarsa da ita, idan ba ta yi masa ba kuma ya bar wasu Ishaq ɗin su ƙarata. Shawarar da ya yanke kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.